Haka ne, an taɓa kama ka?
Eh, an taɓa kama ni.
Ina aka kai ka?
A nan aka kawo ni.
Da aka kawo ka nan aka yi mai?
Aka kai ni kotu. Lauyan da ya anshe ni shi ya ce ba sai na koma ba tun da na
Lauyan da ya anshe ka ya ce ba sai ka sake komawa ba. A cikin garin Dutsen Ma. Akwai wani abokin shi wanda yanzu haka muna nema, wanda da shi ne aka haɗa baki, wanda ake ce masa Abu Bature da wani Yahaya. Su suka je daji suka gayyato Fulani, kuma su ne suka shiga gidan Provost na Isa Kaita College of Education, suka sace masa 'ya'ya guda uku. Su ne suka shiga gidan shugaban ma'aikatar Sokoto Rima River Basin Authority suka ɗauke shi, wanda sai da aka biya su kuɗi suka sako shi naira miliyan 7. Kamar yadda kuke gani, zai muku bayani. Mun taɓa kama shi da kes na fashi da makami da satar dabbobi wanda aka kai shi kotu. Zancen da nake muku yana nan, kes ɗin ana yi standing trial, kuma aka ba da belin shi a kotu. Yawwa, shekara wajen nawa da ya gudu baya zuwa kotu, ya gudu ya shiga cikin daji. To amma ga shi Allah ya dawo da shi, kuma za mu ƙara mai da shi da wancan kes ɗin da kuma wannan wanda suka yi na satar yara uku na Provost da kuma satar wannan bawan Allah, shugaban ita wannan hukuma ta Sokoto. Kayo ɗan gaba ko? Ya sunanka?
Suleiman Ibrahim.
Suleiman Ibrahim. Shekara ka nawa?
Shekara 37.
37, ka buɗe bakinka. A ina kake da zama?
A Dutsen Ma.
Dutsen Ma.
Eh, unguwar Tambaya.
Unguwar Tambaya. To me ya faru? Ana zargin cewa da kai da wasu 'yan Dutsen Ma mutum biyu kun gayyato Fulani, kun zo kun yi wannan aiki na satar shugaban makarantar ilimi, wato provost kenan na College of Education Isa Kaita, da shi wannan MD na Sokoto Rima. Me za ka ce?
Eh, manaja ba.
Eh, yi mana bayani ya aka yi kuka yi.
Abu Bature.
Eh, ɗan yo gaba. Eh.
Shi ya kira mana su.
Su suwa?
Su mutanen daji.
Eh.
An ka zo aka ɗauke su.
To. Ya kuka yi kuka ɗauke su?
Da daddare.
Eh.
Kimanin ƙarfe 12 na dare.
Eh, aka zo?
Eh.
To bindigu fa?
Bindigu guda huɗu.
Aka zo da su, kai ma an baka ɗaya aka ce?
A'a, ba.
Su waye suka riƙe bindiga?
Wasu ne can 'yan daji.
Su suka riƙe bindigu? Ku dai raka su kuka yi?
Eh.
To sai aka yaya?
Da nan kawai sai suka tafi.
Suka tafi da su. To shi kuma MD na Sokoto Rima fa?
Shi manaja.
Eh, manaja.
Da suka tafi da shi, shi sai ya biya kuɗi.
Nawa?
Miliyan 7.
To su waɗannan yaran fa?
A su wannan ban san yadda aka yi ba gaskiya.
Aka yi ko an karɓi kuɗi. To nawa aka baka a ciki?
Da wancan karon? Me 150.
To gashi an taɓa kama ka wasu 'yan shekaru da suka wuce da laifi irin wannan. Me za ka ce? Haka ne, an taɓa kama ka?
Eh, an taɓa kama ni.
Ina aka kai ka?
A nan aka kawo ni.
Da aka kawo ka nan aka yi mai?
Aka kai ni kotu.
Wace kotu aka yi?
Ai ni da yake ban san kotu ba.
Eh, sau nawa ka je kotun?
Na yi wata 3 ina zuwa.
Kana zuwa kotu? To me ya faru? An maka hukunci?
Eh, an mani hukunci.
Eh, me aka yi maka?
Da nan aka yi mani tara, aka ce man to an bani bashi.
An baka beli?
Eh, an bani beli ba.
To me yasa baka ƙara komawa kotu ba?
Ai lauyan da ya anshe ni shi ya ce ba sai na koma ba tun da na
Lauyan da ya anshe ka ya ce ba sai ka sake komawa ba.